ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Masu kallonmu da masu sauraronmu a ko'ina, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama daga wannan gari na Bauchi, daga wannan masallaci na Muhammad Uthman bin Affan, mu'assasa wannan darasi na sharhin hadisin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da muka daɗe muna haddatar da ɗalibai kusan shekara 8 kenan ana haddan wa'annan hadisan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda ya haɗa da hadisan da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, hakan nan Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah, wanda la shakka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne da Allah ya kawo mana shi a wannan nahiya na Afirka kuma a duniya ma gaba ɗaya, na al'umma ta dage ta tsaya wajen haddace hadisan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. To a wannan darasi za mu yi bayani takaitacce akan kulawa da abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Da farko, kwaɗaitar wanda annabin Allah ya yi da addu'an da ya yi ga mahaddata hadisansa. La shakka al'umman musulmi a duk inda suke ba su da abin da ya fi Alƙur'ani da hadisi. Alƙur'ani da hadisi ba sa rabuwa, kamar yadda kasancewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah ba sa rabuwa. Wanda ya ce shi ya yi imani da ashhadu an la ilaha illallah bai imani da anna Muhammadar Rasulullah ba, me matsayin imaninsa? Ka san akwai saura. To hakan mutumin da ya ce shi ya yadda da Alƙur'ani bai yadda da hadisi ba, to ya zo da abin da ba za a karɓa ba. Wanda lallai ne Alƙur'ani da hadisi dukkansu wahayi ne aka yi wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabin Allah baya furici, baya faɗan abu da son ransa, duk abin da zai faɗa wahayi ne. Kuma Allah ya tabbatar mana da kan Alƙur'ani, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabin Allah ya zo muku da shi, ku karɓe shi, ku riki.
Abin da ya hana ku ku hannu. Yana cikin abin da annabin Allah ya zo da shi hadisi. Tunda in an ce hadisi ana nufin me? Annabin Allah ya faɗa, shine hadisi. Wanda in an ce hadisi ana nufin maganganun manzon Allah, ayyukan manzon Allah, sifofin manzon Allah, halayen manzon Allah, da kuma abin da aka aikata a gabansa bai hana ba ya tabbatar, shine ikrar. To kenan hadisi wahayi ne kamar yadda Alkur'ani wahayi. Haka Allah ya aiko annabin Allah ya karantar da mutane Alkur'ani, haka ya karantar da su hadisi. Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Ya aiko da annabi zuwa ga al'umma ummiya da ba ta rubutu ba ta karatu, ya sarkake da su kuma ya karantar da su littafi da hikma. Me ake nufi yu'allimuhumul kitab? Me kitab anan? Alkitab alquran. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Me hikima anan gurin? Hadisi. Saboda ka an aiko annabin Allah ya karantar da alqur'ani da hadisi. Kenan in al'umma tana son rayuwarta ya ɗoru akan tafarki, ta ci nasara, ta zama ta kuɓuta daga dukkan wani abu, to lalle ne sai ta ɗora rayuwanta akan hadisi, alƙur'ani da hadisi. Saboda haka annabin Allah an aiko shi da alƙur'ani da hadisi. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Miqdam, hakan nan hadisin Abi Rafi', inda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ke tabbatar wa al'ummansa cewa ala inni u'titu al-qur'ana wa mithlahu ma'a. Ke cewa shin ba a bani alqur'ani da kwatankwacinsa ba? Me kwatankwacin alqur'ani? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lura da wannan cewa tabbatar da karantar da alkur'ani da hadisi wajibi ne na al'umma. Bai kamata a ce ana kulawa da alkur'ani ba a kulawa da hadisi. Bal duk mutumin da ya karanta alkur'ani bai yi alaka da hadisi ba, ba zai fahimci alkur'ani ba. Bal malamai suke cewa alkur'ani ya fi bukatuwa zuwa ga hadisi sama da bukatuwan hadisi zuwa ga alkur'ani. Amma menene alkur'ani? Allah ya saukar da shi da lafazinta, ya kiyaye lafazin, wanda har yau har tashin alkiyama zuwa dai lokacin da Allah ya ga dama, alkur'ani nan duk wani ilimin da za a kai a duniya ba wanda ya isa ya canza wani harafi a ciki. Wanda kenan ingancin alkur'ani ingantacce. A ɓangaren hadisi wahayi ne, amma Allah ya ba da dama a yi tasarrufi a cikin lafazinsa, a yi tasarrufi a cikin lafazinsa, wanda ya sanya za ka ga lafuza sukan bambanta lokacin da ake ruwaito hadisi, a ce riwayan wane kaza, riwayan wane kaza. Amma kuma duk da cewa an samu wannan bambanci, babu kofan cewa kuma a kirkiri wata magana da ya kama da hadisin a jingina wa annabin Allah kuma ta samu tabbata, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk ilimin duniya yau a ce wani ya zauna ya tsara wani littafi, yana da fasaha, yana da balaga, ya tsara ya ce annabin Allah ne ya faɗa, sai an tona masa asirin cewa wannan maganan ba annabin Allah ne ya faɗa ba. Saboda Allah ya yi alkawarin kare wahayinsa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lura da wannan Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa sahabansa sun tsaya tsayin daka, jilus sahaba, wajen ganin cewa sun kiyaye mana duk abin da annabin Allah ya faɗi ko ya aikata, sun kiyaye, sun haddace shi. Mafi yawansu mahaddata ne. Me ya saka? Saboda tsakaninsu daga annabin Allah sai su, abin da yake faɗi sukan haddace shi, ya faɗa ya aikata suna gani. Shi ya sanya wato wallahi in kana karanta hadisi kaman kana ganin annabin Allah ne, kana ganin surarsa ne cikin gidansa, a kasuwa, a ina ne, sai ka ga ga yadda annabin Allah yake, ga yadda sahabban manzon Allah suke. Saboda haka sun tsaya sun haddace mana hadisin nan, wanda daga cikin hanyoyin da suka bi akwai waɗanda suka sadaukar da rayuwansu gaba ɗaya tun lokacin da suka karɓi musulunci, cewa sun sadaukar da rayuwansu su za su lizinci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su taɓa rabuwa da shi ba, illa lokacin da zai shiga gidansa kwanciya ne shine za su rabu da shi, su je su kwanta inda za su kwana. Da gari ya waye, in tari annabin Allah ya yi, sun nakalto mana shi. Kai wato irin inda mun san irin abin da sahabban manzon Allah suka yi, wallahi babu mutumin da zai zagi ko ya ji fishi ko ya yi haushi da ɗaya da cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tari wannan ba abin da suka bari ba su nakalto mana na annabin Allah ba. Kallo in ya juya idonsa sai sun faɗa. Kai wani abin cikin sallah yake yin sa suna lura da abin da yake yi. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Suna cikin sallah da takalmansu, annabin Allah da takalmansa, sahabansa da takalmansu. Ana cikin sallah sai annabin Allah ya tuɓe takalminsa. Suna cikin sallan sun ga ya tuɓe takalminsa, su ma suka tuɓe takalmansu suka jefar. Da aka idar da sallah, annabin Allah ya juya ya ce musu, me yasa kuka cire takalman ku? Ka ce to ai kai ne abin koyi mu annabin Allah, mun ga ka cire takalman ka, me muke jira? Mu ma muka cire namu takalma din. Haka hadisi ya tabbata cikin Sunan na Nasa'i. Wata rana annabin Allah yana sallah, cikin sallan sai yayi wani sujada da ya tsawaita, da ba a al'ada ba su saba ganin irin wannan tsawaitawan ba. Da aka idar da sallah sai suka tambayi manzon Allah, suka ce masa, ya manzon Allah, yau mun ga kayi wani abu a sallah. Suka ce me? Ya ce musu menene? Sai mun ga ka sawaita a cikin sujada, ɗaya daga cikin sujudodin da kai ya saba al'adanka na sujada. Sai ce e, ina cikin sujada ne, ɗaya daga cikin jikokinsa Hassan ko Hussein ya zo ya hau bayansa. Ya ce sai da na ƙyale shi ya biya bukatansa ya sauka tukunna na ɗago. Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim akan kusufi, lokacin da annabin Allah ya sallan kusufi, suka ga annabin Allah cikin sallah ya yi gaba, ya yi haka, a wani kuma ya yi baya, ya ja da baya. Suka ce to daga yau kuma in za mu yi sallah haka za mu rinka yi, mu yi gaba mu yi baya, saboda rayuwansu koyi da annabin Allah suke. Sai annabin Allah ya ce musu, a'a, lokacin da kuka ga na yi gaba an bijiro mani da aljanna da ƴaƴan itacen aljanna, na miƙa hannuna ko zan sinko wani a ciki. Ce da na sinko kuwa har duniya ta kare ba zai taɓa karewa ba. Lokacin da kuka na yi baya kuma wuta aka bijiro min da shi, na ga wutan jahannam, shi yasa kuka ga na yi baya. Kenan baya cikin abin da za ku yi in kuna sallah. So an samu sahabai sun sadaukar da rayuwarsu irin su Abu Huraira, tun da ya sadu da manzon Allah a shekara ta 7 a Khaibar, ya sadaukar da rayuwarsa, yake faɗi na lizimci manzon Allah akan ɗan abin da zan iya sawa a ciki na in ƙoshi, ba zuwa kasuwa, ba zuwa gona, ba neman komai, shi da yana tare da manzon Allah, saboda ya haddato mana abin da annabin Allah zai faɗi ko zai aikata. An samu nau'i irinsu. An samu cikin sahabai Masu canji su yi yarjejeniya makwabci da makwabci cewa to tunda dole ne mu nemi rayuwa, muna da iyalai, muna da abin nan, ba mu zama ba almajiranci za mu yi mu dogara akan mutane ba. Ɗaya tunda akwai kasuwa, ɗaya ya tafi mana kasuwa, ɗaya kuma ya tafi gurin manzon Allah ya yi ni ya ji me aka saukar, me aka yi, me aka karantar. In muka dawo muka haɗu in gaya maka kasuwa yau ga yanda aka ini, ga kuma karatun da annabin Allah ya bayar yau. Wanda daga ci hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abbas, kissan Umar tare da makwabcinsa Al-Ansari, ce mun yi yarjejeniya da shi yau ya tafi ya kula mana da kasuwa, ni kuma in tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ji mu me aka karantar. Haka muka rinka canji. In ma kiwo ne, hadisin da ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin Uqba ibn Amir, ya tafi kiwo, yake cewa mun kasance muna canjin juna wajen kiwon rakumanmu, sai kasance ranan zagayen nawa ne na tafi kiwo. Imamu Muslim ya kawo shi Kitabul Wudu. Da na taho da su sai na zo majalisin manzon Allah, sai na ji yana karantarwa. Da dai abin da nake son gwada mana, sahabin manzon Allah ba abin da suka bari, kuma sun kasance abin hotonsu, abin koyinsu shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin Wabara, yake cewa wani mutum ya zo gurin Abdullahi bin Umar, sai ya ce wa Abdullahi bin Umar, ya tambaye shi akan haji, kan sa'ayi da ɗawafi kafin mu fita Mina. Sai yake cewa mun tambayi Abdullahi bin Abbas ya ba mu amsa, amma ba mu gamsu da amsan da ya ba mu ba, saboda muna ganin duniya ta shagaltar da shi. Kaga yadda muke rayuwa a duniya, za ga da malami ya so mu hawa mota ce to duniya ta shagaltar da shi. To wannan fikira, wannan fahimtar tana nan tuntuni. Yake cewa Abdullahi bin Umar, mun ga Abdullahi bin Abbas duniya ta shagaltar da shi, saboda haka ba mu gamsu da amsan da ya ba mu ba. Allahu akbar. Abdullahi bin Umar bai ƙyale shi ya ciwa Abdullahi bin Abbas mutunci ba, ya ce waye a cikin mu duniya bata shagaltar da shi ba? Amma wannan bai hana kuma ya yi insafi wajen ba da amsa ba. Ya ba da amsa saɓanin abin da Abdullahi bin Abbas ya bayar. Ya ce kuma haka annabin Allah ya yi, shin da Abdullahi bin Abbas za mu yi koyi ko da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda ka sahabin manzon Allah da an ce annabin Allah ya faɗi ba sa mi ba sa ribawa biyu. Hadisi ya tabbata a Bukhari, asalinsa a Bukhari da Muslim, lokacin da ya zo rasuwa sai aka ce masa ya naɗa halifa bayansa, kamar yadda Abubakar ya naɗa halifa ne, wato ya ayyana wanda zai jagorancin musulmi bayan mutuwansa. Sai ce to idan na yi naɗi, wanda ya fi ni ya yi shine Abubakar. Kun ga itirafi cewa ya yadda Abubakar ya fi shi. Amma yau akwai mutanen da suke zagin Abubakar, suke zagin Umar, suke zagin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ban yi naɗi ba, to annabin Allah bai yi naɗi ba. Masu rawaito hadisi suka ce daga nan muka fahimci Umar ba zai yi naɗi ba, saboda ba zai bar abin da annabin Allah ya yi ba ya ɗauki abin da Abubakar ya yi. To haka sahabin manzon Allah suka kiyaye mana hadisi ta canji da juna, wannan ya tafi yau, wannan kuma ya kula masa da abin kasuwancinsu. Wanda ina ma a ce al'umman musulmi su ɗauki irin wannan manhaji. Haka sahabai manyan nan suka tafi, wanda suka biyo su ƙananan sahabai su Anas bin Malik, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr ibn al-As. Wanda Abdullahi bin Amr ibn al-As daga cikin hanyoyin da suka bi sukan yi rubutu, su rubuta abin da suke ji daga manzon Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud. Abdullahi bin Umar bin Amr ibn al-As yake cewa na kasance nakan rubuta duk abin da na ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutane suka ce mini, kana rubuta abin da annabin Allah yake faɗa, ai shi ɗan adam ne, bashar, yakan yi magana cikin fishi, cikin jin daɗi, yakan iya faɗan magana wadda bai kamata ka rubuta ta ba. Shikenan sai Abdullahi bin Amr ibn al-As ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, annabin Allah, na kasance nakan rubuta duk abin da nake ji daga gurinka, amma ga abin da waɗansu mutane a riwayan cewa min Quraish suka gaya mini. Annabin Allah yake ce, uktub wallazi nafsi biyadi la yakhruju minhu illa haqqan aw illa sidqa. Ka rubuta duk abin da kake ji, ka rubuta. Na rinsa da wanda raina ke hannunsa, ba abin da yake fita daga bakina sai gaskiya. To daga cikin hanyoyi sun bi wajen rubutu. Daga cikin hanyoyin da suka bi, sun bi hanyoyin tambaya. Mas'ala ta faru da ɗayansu, ya nika gari ya tafi ya je tambayi manzon Allah a kanta. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, hadisin Uqbah ibn al-Harith, yake cewa na auri mata, muna zaune, sai wata mace ta zo ta ce, kai da matar taka na shayar da ku. Alkur'ani kuma mun san cewa duk mutumin da bai halatta mutum ya auri ‘yar uwansa ta wajen shayarwa. Kenan take gaya masa cewa aurenku bai halatta ba. Sai Uqbah ibn al-Harith ya ce, ni ban sani ba, mutane na kuma dangi na ba su taɓa gaya mani cewa ke kin shayar da ni ba. Haka ɓangaren matata ba su taɓa faɗa mani cewa kin shayar da ita ba, ko danginta sun faɗa mata kin shayar da ita ba. Shikenan sai ya naɗe abin hawansa ya tafi, wanda Imam al-Bukhari ya yi babi musamman a Kitabul Ilmi cikin sahihinsa akan wannan. Ya niƙa gari ya tafi gurin manzon Allah ya labarta masa ga wata mace abin da ta ce. Annabin Allah ya murmushe ce, tunda ta faɗa shikenan sai ka rabu da ita. Saboda haka haka za mu ga sahabin manzon Allah suka kiyaye mana hadisai. Sai wanda suka taho su ne tabi'ai. Wato tabi'i shine mutumin da ya ga wanda ya ga annabin Allah, shine mutumin da ya ga wanda ya ga manzon Allah yana musulmi, ko ba wanda ba musulmi ba, ko? Saboda haka su kuma su ne ɗaliban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwan manzon Allah sahabansa sun wasu, wanda wannan yana cikin amana na yada ilimi. Ba su zauna saboda falalan Madina, ce ai Madina mun san falalanta saboda haka ba za mu fita ba. Sun tafi Kufa, Basra, Baghdad, Sham, Misr, Yemen, du sun bazu a wato ƙasashe don yada ilimi, karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ma sun bi hanyar da magabatansu suka bi wajen haddace hadisan, wanda an samu mutumin da yake cewa shi bai taɓa rubuta baki akan fari ba, shine Sha'abi, Amir bin Sharahil. Kuma bai taɓa neman a maimaita masa magana sau biyu ba. Da ya ji magana guda ɗaya shikenan ya haddace ta. To an samu irinsu irinsu a wannan lokacin.
Irin su Sa'id bin al-Musayyab, Masruq bin al-Ajda, Al-Aswad bin Yazid an-Nakhai, su fuqaha sab'a, Al-Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar, da su Abubakar, da su Urwa ibn Zubair, suka haddace su ma daga sahabai, waɗansu kuma suka rubuta abin da za su iya rubuta ba. To a lokacin an soma samun ‘yan bidi'a sun soma bayyana, wanda wani ɓangare na ilimi zai soma fitowa tun daga ƙarshen rayuwar sahabai, wato ƙananan sahabai su Abdullahi bin Abbas. An soma samun ‘yan bidi'a sun soma bayyana, suna jingina hadisai na ƙarya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin ɗaya ilimin ya soma bayyana shine ilmu ar-rijal, ilmul isnad, ilmul ruwat, ilimin isnadi. Me ilimin isnadi? Du duniya babu al'umman da Allah ya mata gata, ya mata baiwa, ya keɓe ta da isnadi sai al'umman annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi da isnadi? Shine silsilan masu ba da labari, su wane ne su, a yi bincike a kansu, a san su, a bayyana su ta ɓangaren ilimin yabo da fallasa. Shine ilmul jarhi wa ta'dil, wanda wannan ilimi ya soma bayyana lokacin da 'yan bidi'a suka soma bayyana. So da ka wa'annan tabi'ai haka su ma suka kiyaye hadisan manzon Allah. Aka samu jilin da ya biyo atba'ut tabi'in, su ma suka kwankwada daga gurinsu, wanda an samu cikin atba'ut tabi'in, tabi'in afwan, cikin tabi'ai irin su Imamu Zuhri, su Umar bin Abdul Aziz, wanda suka tsaya bal suka ba da umarni na musamman na a tattaro hadisan manzon Allah a rubuta su. Kamar Umar bin Abdulaziz ya tura sako zuwa ga Abubakar bin Hazm, da Imam al-Bukhari ya kawo shi a Kitabul Ilm, cewa ka dubi hadisan manzon Allah a nan Madina ka tattara ka rubuta su. Kun ga bai ce ka rubuta maganan Abubakar ko Umar ba, kulawa da hadisan manzon Allah. Da wallahi al'umma yau da za ta dufata wanda take nema, kafin ta ce ra'ayin wane, ta ce me annabin Allah ya faɗa kan wannan mas'ala, to da an zauna lafiya. Sai ku dubi hadisai, ka dubi hadisan manzon Allah, kar ka rubuta komai banda hadisin manzon Allah, saboda ina gudun ilimi zai ɓace, zai dishe. Kuma ku zauna ku karantar da wanda bai sani ba, saboda ilimi baya ɓacewa sai ya zama a ɓoye sirran. Haka Imamu Zuhri shi ma ya wannan gudunmuwa, ya ba da wannan gudunmuwa. So a wannan an soma rubutu, an soma tara hadisan manzon Allah. Aka samu jilin da suka biyo su, jilin atba at-tabi'in. Aka samu irin su Imam Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Thawri, wanda ya rasu shekara ta 161, su Shu'ba bin al-Hajjaj 160, su Al-A'mash Suleiman bin Mihran, irin su Hammad bin Salama, irin su Imamu Malik, irin su Layth bin Sa'ad al-Misri, irin su Abdullah bin al-Mubarak, irin su Sufyan bin Uyayna, Abdurrahman bin Mahdi, Abdurrahman Sufyan bin Yahya bin Sa'id al-Qattan. Su ma suka yi hoɓɓasa wajen kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin rubutu ya soma assasuwa, a lokacin rubuta hadisai ko rubuta littafi a ɓangaren hadisi ya soma samun gindin zama. Amma menene?
A wannan lokacin suka rubuta hadisai da maganganun sahabai da maganganun tabi'ai a guri guda, a gwama a littafi guda. Babu maganan bambance tsakanin hadisi sahihi ko ba sahihi ba. Su dai a tattaro dai hadisan manzon Allah da maganganu a guri guda, kamar Muwatta na Imamu Malik da sauran akran su Abdullahi bin Mubarak, su ma sun rubuta abin da suka rubuta a daidai wannan lokacin. To haka su ma suka yi nasu gudunmuwa wajen kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in Allah ya kai mu darasi na gaba, da izinin Allah za mu ɗaura akan gudunmawan waɗanda suka biyo waɗannan, shine ƙarni na uku kenan, wato daga bayan shekara na 200 kenan, za mu ga su kuma wani gudunmuwa suka bayar. Wanda a nan ne mun ɗauko wannan silsila don al'umman musulmi su fahimci cewa hadisan manzon Allah fa babu wani ƙarnin da ya zauna lafiya ba tare da hadisan manzon Allah ba. Kuma ba sa ganin cewa akwai wani abin da za su yi su zauna lafiya sama da su kula da hadisan manzon Allah. Wanda wannan shi yasa za mu zo mu ga har zuwa lokacin wannan littafin da muke haddacewa na Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya hafizahullah, shi ma gudunmuwan da ya bayar, shin shi ma bidi'a ne ko akwai wanda suka gabace shi a wannan ɓangare din? Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu tsawon rai, za mu ɗora a darasi na gaba insha Allahu ta'ala, wanda mun assasa wannan majalisin kenan. Insha Allah za mu ci gaba da bayani har zuwa ga sharhi na wannan littafin da muke haddatarwa na wato Bukhari da Muslim insha Allahu ta'ala. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa an, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and